Wake 5,000 muka sayar da shi, ita kuma 5,500, shi kuma zakara 15.
Nawa ka siyi wannan kulli?
2,500 aka sayar da shi.
Da farko ka san menene a cikin kullin?
A to ai mace mai ciki ce, ko a samu mai kyau kayan ko a samu ba za su yi wannan ba dai, haka dai ƙararrawa take, ko a ci riba ko a wannan.
Abubuwan da na ɗauka da laftan da kayan wayarin da taliya da 3,000 da kaza.
Kaɗan kenan daga cikin batutuwan da za su zo muku a cikin shirin na wannan rana. Masu sauraro, barkanmu da arzikin sake gamo da ku ta wannan shiri mai suna
Baba Suda, Sarkin Labari.
Shiri ne da kan bibi sabgogin da suke da jiɓi da al'umma, don a yi nuni da na gyara ko kuwa a nemo maslaha ga wasu. Sai dai kafin fara jin batutuwan da muka ƙunso, muna roƙon Allah, abin da ba za mu iya ba, ya Allah ka iya mana, abin da ya fi ƙarfinmu, ya Allah kai mana maganinsa, saboda alfarmar shugaba Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. To mu fara kunno shirin da karanto wasu daga cikin rayuwar da muka sa kuka turo mana masu sauraro game da jigon rahotannin shirin nan amma na ranar Litinin, wanda ya kalli batun yadda wani shu'umin maciji ya gallaba al'ummar yankin Juma da ke can ƙaramar hukumar Rano.
Mutanen garin Juma, Allah ya kawo muku ɗauki, sako daga Hamisu Abban Wasila Tsamawa. Subhanallahi, Allah ya yi mana maganin abin da zai dame mu, sako daga Maryam Yasmin Ɗorayi. Shi kuwa Usman Angon Zainab cewa yake, ‘yan uwa muna taya ku da addu'a, Allah ya kare ku daga sharrin maciji. Wannan maciji annoba ne, Allah ya yafe mana dukkanin zunubanmu gabaki ɗaya. Sako daga Firdausu Bala Adam Sumaila. Muna roƙon Ubangiji ya tsare bayansa da ke garin Juma. Sako daga Ummu Salama Kuntau. Allah ya ji kan tsohuwar da maciji ya sara, ku kuma sauran mutane Allah ya kare ku. Sako daga Injiniya Idris Kurna Babban Layi. Mutanen da maciji ya sara Allah ya ba ku lafiya. Sako daga BIB ya kasai. Da shi za mu karkare duba da yanayi na lokaci. Wali gare ka.
To Allah ya mana magani Nafisa. Kuma tunda mun faro shirin da ribas, sai kuma mu saka giya ta ɗaya domin shiga ɗakin labarai. Na sada ku da Aisha Shehu Kabara, ita kuma ta karanto muku labarai amma taƙaice.
Mai martaba Sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero ya karɓi tawagar malaman ɗariƙar Tijjaniya na wasu ƙananan hukumomi da ke nan jihar Kano da suka kawo masa ziyara domin taya shi murnar bashi sandan girma da gwamnan Kano ya yi. Gwamnatin jihar Kano ta ba da tallafin kayan abinci ga iyalan mutanen nan da ruwa ya tafi da motarsu har aka samu rasuwar mutane 19. Sakataren hukumar bayar da agajin gaggawa da tsugunar da gajiyayyu ta jihar Kano, Sale Ali Jili ne ya ba da tallafin a ƙaramar hukumar Doguwa a yau Talata. Ita kuwa ƙungiyar direbobin tifa ta jihar Kano kokawa ta kan yadda ta ce gwamnatin jihar Kano ba ta shiga cikin al'amuranta domin yin cikakken bibiya kan irin ayyukan da suke gudanarwa. Daga sashin labarai, Aisha Shehu Kabara.
An gaida Aisha. In ka ji zakara ya yi tara gari ya waye, in ji gwanayen iya zance. Mai sauraro, dalilin yi maka wannan zance shi ne, na san ka kwanda tashin yau mako guda kenan cif-cif da ranar idin babbar sallah talayya, inda aka sha shagulgula na bukukuwa iri-iri. Amma dai ba a samu damar yin hawan sallah na dawakai ba da aka saba yi, saboda shi'umar cutar nan mai tagwayen suna, Corona kuma COVID-19, inda ta sake yin zagaye na uku da sunan Delta, kamar yadda mahukuntan ƙasa suka ambata. To, shakka babu dai, ba abin da ya fi haƙuri wuya, amma ƙarshe yana da daɗi. Alal misali, minti ɗaya na haƙuri zai iya jagorantar ka shekaru da yawa cikin aminci. Haƙuri shi ne mafi kyawun magani ga kowace irin matsala. To mai sauraro, ka san dai yadda aka yi watanda da kuma yadda aka rinƙa yin wadaƙa da harƙalla da nama, kama daga raguna, shanu, raƙuma da dai sauransu. Kuma ko da yake garin Kano ne kuma na musulunci, ko da baka yi layya ba, ‘yan uwa, maƙota da abokan arziki na yin rabo gida-gida albarkacin musulunci. To sai dai duk da hakan, wasu matasa an yi zargin Sun zarmar da zuciyoyinsu wajen taɓa kayan al'umma wato sata. Abin mamaki shi ne, ganinsu aka yi suna tara-tara wajen damƙe wani ƙoshashen zakara, bayan kuma sun samu nasarar cafke shi, birki sai wajen wani shi ma da ake zargi da mutuwar son zuciya, wajen siyan kayan sata, suka kuma siyan masa da shi kan kuɗi kwashe-kwashe. Shi dai wannan ɗanyen aiki da ake zargin matasan sun yi shi ne a unguwar Geza da ke yankin ƙaramar hukumar Kumbotso, kuma mai sauraro baya ga satar zakara lokacin aikin nasu sun haɗa da wake, emana, wake, to ko ƙosai za su yi, Allah masani. Sannan kuma suka raka da alakoran waya salula duk a gida ɗaya, kuma a lokaci ɗaya, suka kuma yi tafiyarsu abinsu, suka siyar, suka karɓe kuɗaɗe, suka shiga can gallar gabansu. Sai dai kuma daga baya sun shiga hannu, domin jin irin hanyoyin da kuma adadin kuɗaɗen da suka siyar da zakaran da waken da kuma wayar ga su da bakinsu.
Sunana Joseph Idris, laifin sata ne da waya da wake da kaza. Waya wannan yaron ne Abba, ana ce mai Abba, ya shiga ya ɗauko mana da wake. Muka siya 5,500, wake muka siya 5,000.
Sani Salisu, sata da zakara ne da wake da waya. Shi wake 5,000 muka sayar da shi, ita kuma waya 5,500, shi kuma zakara 15. Da na sani nake da ban ɗauka.
To bayan keta haddin shiga gidan mutane da suka yi, har suka kwashe musu waɗancan kayayyaki, sai kuma aka yi zargin sun bi su da barazanar za su mamake su, in ma ba su yi wasa ba, za su hallaka su masu bar duniyar baki ɗaya. Ko ina dalilin yin haka? Ga amsar daga bakin ɗaya daga cikin waɗannan yara da suka yi ikirari.
Dawowa muka yi bayan ana kes ɗin kazar, sai dama shi da wannan yaron sun yi faɗa, shine sai wannan ya dawo, sai muka dawo, sai muka ce nasi in muka dawo muka ce yanzu kai Nasidi dan Sani ya yi faɗa da kai, shine zaka mana haka bayan kai ma ka san abin da tuta da aka yi amma aka cire ka a cikin maganan. Shine muna cikin magana sai Maryam sai ta zagi wannan, wai ga 'ya'yan barayi. Shine sai muka ce mu ke cewa 'ya'yan barayi, Allah dan ba 'ya'yan barayi ba ne ba. Sai ta zage mu, sai mu ma muka rarrama. Shikenan abubuwan da aka yi.
Haka. Isa Ahmad Abdulhamid shi ne babban ɗan yatsa ya nuna cewa shi aka kai wa zakaran ya siya kuma a kuɗi kwashe-kwashe, to shi ma ya zo hannu, ko da yake ya fara fakewa da sana'ar da ya ce na yi.
Sana'ata ina sayan shanu da raguna ina saidawa. Gaskiya ban ji daɗi ba akan irin wannan abu. A kima ido na zakara na zai kai ₦2,000, ni ban ji daɗi ba. Zakara na tsaje shi a gida, ban sanya aka yi ba, haurowa ya yi buɗe gida aka yi fita alau alamu. Na duba gida da safe ana ruwa ban gan shi ba, na dawo. Amma yanzu ban ƙara dubawa ba, an na zo nan wajen shi ne dalilin abin da.
To mai sauraro ka fatanin dai waɗannan mutane da ake zargi, ƙungiyar bijilante ce ta ja'oji suka samu nasarar daƙume su, hakan ya sa kuma jakadan Sudasan Mamuda Ya'u tuntuɓar sakatarensu wato Musa Isa Murtala don jin mataki na gaba da za a ɗauka akan waɗanda ake zargin.
Mun samu korafi daga bakin wani mai suna Ahmad Muhammad Nasidi da ke unguwar Geza kan wasu yara guda biyu wanda suka haura gidansu ana ruwan sama suka ɗaukan mishi zakara, kuma mun bincika mun tabbatar na cinikin ya gudana, kuma mun je mun to da su gaba ɗaya, kuma sun ɗibi kayan abinci samfurin wake kwano 8 da taliya katan 1. To duba da irin wayannan gunduma gunduman laifukan su ya sa muka bincika abin da ya kama kuma muka mika su hukumar 'yan sanda domin ta faɗaɗa bincike.
'Yan Hausa dai na faɗin mafi hankalin mutum shine wanda ya bar duniya tun kafin ta bashi, ya gyara kabarinsa tun kafin ya shiga cikinsa, ya yarda da Ubangiji tun kafin ya haɗu da shi. Yau, ranar aiki ce ba hisabi ba, gobe ranar hisabi ce ba aiki ba. Don haka, kowa ya kashe kifi goransa. To wannan dai shine jigon rahotannin shirin na wannan rana, kuma za ku iya bayyana mana ra'ayoyinku a kai ta turo da saƙon katta kwana a lambar waya 08091144995 muna dakon. To har ila yau dai a ranar Asabar mai zuwa 31 ga wannan wata na Yuli, za.
Za a fara karatun sabon zango a makarantar Alu English Academy da ke kan titin zuwa gidan zo, ta koyo daga farko ko inganta yin magana da rubutu a harshen Turanci a sauƙaƙe. Ana yin karatun ne a ranaku biyu a sati. Akwai ajin dare da kuma ajin BIP na mutane 15. Za a rufe ɗiban ɗalibai a ranar 15 ga watan Agustan shekarar 2021. Hanzarta ka sayi naka fom ɗin kan kuɗi ₦400 kacal a kantin Sadaraki da ke kallon gidan zu domin koyo daga farko ko inganta yin magana da rubutu a harshen Turanci a sauƙaƙe a makarantar Alu English Academy da ke Zurot. Domin ƙarin bayani a kira 09092822329 ko 09092822329. Wannan kenan. Idan ka ji gangami aka ce da labari.
15, 15.
Wannan ko ƙararrawa ce amma daga kotu, wanda bisa al'ada da yi, ana karkaɗa ta ne akan kayayyaki na mutane da kotu ta yi hukunci a kansu, sakamakon bin su bashin kuɗi, kuma suka gaza biya. A nan ne za a fito da su gaban mutane, ana ta musu ƙararrawa mai son siya ya biya. Mai sauraro yanzu haka dai zan sada kar jakadan Suda na kotu, wato Yusuf na Raba Ismail, da ya halarci rukunin kotunan majistiret da ke Noman's Land don jin yadda gwanzon ya kasance, inda zai fara da ƙararrawar da aka kaɗa wata murgujejiyar katifa. Yusuf Garika.
Malam Ibrahim, ga katifa ka siya, za ka siyar ne ka ci riba ko kuma amfani za ka yi da ita?
Zan yi amfani da ita ne.
To ya aka yi kasancewar a yau ana yin wannan gwanjo na wannan kayayyaki?
Eh, saboda an kafe ne a gate, a nan bakin gate na kotu.
Na'am, an kafe ka gani sai ka zo.
Eh, shine na zo.
Shi ma wani da ya siyi ƙullin wasu kaya ɗaure da ba a san ko menene a ciki ba, mai suna Sharuta da Muhammad, sun zanta da nadama.
Wannan kulli da ka siya menene a cikin wannan kulli?
To kulli ga sunan dai robobi ne da kuma kayan sawa da zanuwan gado da kuma botukaye haka a ciki.
Nawa ka siyi wannan kulli?
2,500 aka siyar da shi.
Da farko ka san menene a cikin kullin?
A to ai mace mai ciki ce, ko a samu mai kyau kayan ko a samu ba za su yi wannan ba dai, haka dai ƙararrawa take, ko a ci riba ko a wannan.
Kuma kafin ka siya ba za ka buɗe ka ga me a ciki ba?
A doka ai ba a buɗewa a gani ba wannan.
To kai kana siyarwa ne ka ci riba ko amfani za ka yi da su?
A wasu abubuwan muna sayarwa, wasu kuma muna amfani da su haka.
Shi ko wani bawan Allah gado ya samu kwasha-kwasha kuma mai rai da lafiya.
Wannan gado ya kai 14,000 a daidai wannan lokaci, 14,500 gado. An siya, an siyar, ciniki ya fada. An siyi wannan gado naira 16,500. Magatakarda yana tasa kuɗin domin ya ga ko sun cika. Na kayayyaki nan mai sauraro burji, kuma a haka dai za a siye su ba a budewa, da su dillalan irin waɗannan kaya suke kiran wannan kaya mace da ciki, saboda ba a san menene a ciki ba sai an siya sannan za a buɗe. Wani lokacin wanda ya siya ya dariya, wani lokacin kuma wanda ya siya ya koka. To mai sauraro, sunana Yusuf Nadabo Ismail daga nan harabar kotunan magistrate na unguwar Noman's Land.
To an gaishe ka da ƙoƙari Yusufa, fatan kuma Allah ya tsare mu da harkar da za ta kai mu ga tonan silili. Sililin kenan da su kuma wasu ƙartun matasa har su takwas suka shiga hannu, bisa zarginsu da aikata laifin ƙwace. Wannan shi ake kira aiki ya jiƙe ƙara taɓare. Domin jin yadda lamarin ya faru har suka je hannun, ga jakadan Suda Abubakar Sabo.
'Yan bijilancin unguwar Ja'oji ne suka kama matasan su takwas a gidan zu, sanye da wasu irin kaya har tsatsa, har ma da wata makekiyar jaka, wadda cikinta kayan sawa ne jibge a ciki, wanda 'yan bijilancin suke zargin ko da yaushe za a iya cirar wannan kaya a canja su, sannan kuma ga wasu almakasa guda biyu a tare da su, hakan ce ta sa 'yan bijilancin suka ji ba su gamsu da su ba, har ma kuma sakataren 'yan bijilancin ya zanta da ɗaya daga cikinsu.
Alasa Ibrahim Oyan Bebe an kama da scissors guda biyu ta jaka, wallahi wanda muke da shi mu biyu ne, wannan kawai wallahi muna sa ne kawai a wuya ba sai da wani abu.
Musa Isa Murtala shine sakataren 'yan bijilantin, ya ce duk da sun yi musu tambayoyi ba su fa gamsu da su ba, hakan ce ma ta sa suka mika su wurin jami'an tsaro.
Cikin ikon Allah, ma'aikatanmu da suke aiki a nan gidan sun samu nasarar kama mutum su takwas, kuma cikin ikon Allah mun samu kama su, mun kasu ofisinmu, kuma mun musu interview. Ba mu gamsu da dukkan amsoshi da suka ba wa na mallaka wannan makamai da kuma wannan zakata mata da sauran kayayyaki da muka gani a ciki na zargi. Saboda haka insha Allah za mu miƙa su hukumar 'yan sanda domin su suke da hurumin faɗaɗa bincike.
Yayin da ake zargin waɗancan matasa da zama ɓata gari, su kuwa matasan da suka gama makarantar sakandaren GAC Gwale a shekarar 2004 zama suka yi mutane na gari, domin kuwa taron sada zumunci suka haɗa don tunawa da junansu, har ma kuma suka waiwayi wasu daga cikin malamansu wajen karrama su, waɗanda suka haɗar da Malam Kamaluddin Musa da kuma Malam Tijjani Abdulrahman, har ma Malam Kamalin ya yi bayanin nuna godiya da jin daɗinsa bisa wannan karramawa da aka yi musu.
Akwai abubuwa da yawa wanda ba zan manta da su ba, amma akwai masu kiriniya da yawa wanda dai su ma sun san kansu, akwai kuma masu fashi da yawa, akwai masu kuma zuwa ko da yaushe, akwai masu takura malamai da tambayoyi shauransu.
Ga misali malam, gashi an karrama ka waɗannan ɗalibai.
Na ji daɗin wannan taro wanda taron ba zai misaltu ba, farin cikin da na yi sosai da sosai.
Muhammad Shehu Ahmad, wanda aka fi sani da Malam, shine sakataren ƙungiyar tsaffin ɗaliban ta GAC Gwale aji na 2004, ya ce haɗa taron babban nasara ce a wurinsu.
Babban nasarar da muka samu ita ce duk shekara muna haɗuwa, muna ganin juna, muna sada zumuncin juna, kuma muna sanin wanne hali ƴan uwanmu suke ciki, kuma muna ƙoƙari mu ga daidai gwargwado mun taimaka musu da shawarwari da abin da ya kama na aljihu da makamantan wannan. Bayan wannan mun samu nasara ta taimakawa makaranta. A wannan taro da muka yi mun samu mun gayyaci malamanmu alal akalla mutum biyu, su ma mun karrama su.
Shi kuwa shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Human Rights Community Services, kuma da Balaraba Shehu Leku, cewa yayi za su ci gaba da bibiyar batun nan wanda ake zargin an kashe wata budurwa Aisha Bala can a garin Dawakin Kudu bisa zargin ta ƙi zaman aure, wacce aka zargi yayar mahaifiyarta ta ja zugar ƙannanta sun je gari ya gari har can garin Dawakin Kudun sun rufe ta da duka, har kuma ta ce gagarin nan.
Aka samu rahoton cewar yarinyar nan a sakamakon rashin zama da ta ƙi na aure ta ake zargi yayar mahaifiyarta ta gayyato wasu mutane, ko in ce kannanta, suka zo su huɗu da madoki, suka zo suka daki yarinyar nan, ba mu san ko da menene suka dake ta har ajali ya kawo. Wancan ragowar mazan duka sun gudu ba a gansu ba, amma insha Allah ana kan neman su, Allah ya sa an same su, za a yi musu adalci wajen bincike, tabbatar da laifin, kuma sannan a gurfana da su gaban shari'a.
Allah kyauta ya kuma tsare. Abubakar Sabo, Baba Suda.
Allah shirya mana matasa. A nan kuma wata matashiya ce mai shekaru 16 da haihuwa, mai suna Habiba Sha'aibu, aka yi zargi da halin ɓera. Inda a wannan karan dubanta ta cika cif-cif aka kuma buga ta da ƙasa. Ana da zargin cewa ta sha lallaɓawa tana satar wa mutane kayansu irin su kwamfuta, samfurin laptop da taliya mai murɗe-murɗe ko sirara, har ma da danƙwala-danƙwalan kaji da dai sauransu. Ciki kuma har da kayan wanda suke zaune gida ɗaya mai suna Anas Muhammad, wanda ya ce ta daɗe tana yi masa irin wannan sibar na bayyan. Kenan satar tata ta zama kamar hatsin bara.
Sata ta farko an sata min taliya da 200, ta uku aka ɗauki 3,500, uku kuma aka zo aka ɗauki kula abinci da abinci ba kula, sannan aka zo aka ɗauki waya da gulam na wayarin, daga baya aka zo aka ɗauki cajoji, sai kuma kwamfuta da aka zo aka ɗauki. Daga nan kuma da kwamfuta ba ƙarin wata sata ba sai kajin da aka zo aka ɗauke ran sallah, sai yau kuma da aka zo aka ɗebi dankali, Allah ya sa na kama su.
Ita ma matashiyar budurwar wato Habiba ta shaida wa jakadan labarin Abubakar Sabo irin kayakin da ake zargin tana sassacewa, ko da yake dai cikin murya mai taushi ta ce ai mata afuwa.
Don Allah a yi haƙuri, a taimaka a yafe min da abubuwan da na ɗauka da laftan da kayan wayarin da taliya da 3,000 da kaza. Kaji jefawa ne a shadda. Laftan ɗin wani na kai wayan a bakin dogo ya bani da takalmi da riga da siket. Taliya gaskiya dafawa muka da azumi.
Provost Musa Sa'idu mai gilas
Ni ne in charge a wannan office na Wakasaki Bujirin Group of Nigeria under Zone 4 Raudake. Wannan aka ɗauki kayansa yana office ɗinmu, muna ci gaba da bincike. Idan mun gama bincikenmu za mu miƙa ta ga ofishin 'yan sanda wannan muke ƙarƙashin sa. Muna under Bada Division ne, muna ƙarƙashin ɗan zomo DPO Badawa. A sabo da kaza, shi sunansa baya hana yanka kaza.
Ya Allah ka raba mu da halayen cinnaka wanda aka ce ba su san na gida ba. Ga kuma jakadiyar Suda, Khadija Rabi Indabawa, da ɗorawa a fannin namu na lafiyar jarirai.
Mai sauraro, kamar kullum, idan baka manta ba, a fannin namu na lafiyar jarirai mun ji yadda Dr. Abdulsalam Muhammad da ke asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano yake yi mana bayani akan yadda jariri yake tun kan haihuwa. Likita, ni da masu sauraro yau din ma muna tare da kai.
Jariri kasancewarsa mai wannan suna, an san ya samu ne sakamakon ɗaukar cikinsa da aka yi na tsawon wata 9 ko ƙasa da haka saboda wasu dalilai, ma'ana ina maganan makwaini kenan. Kuma muka koma ga ɓangaren ciki, mun san ciki yana da matakai guda uku: akwai zango na farko, zango na biyu, akwai kuma zango na uku, wanda ake tsammanin lokacin jariri ya kai wata 9, ya kai lokacin haihuwa. Jariri yakan fuskanci ƙalubale masu yawa.
Sai wani makon za ku ji mu da likita don jin ci gaba. Khadija Rabi Indabawa, Baba Suda.
Allah ya amince DJ. Kafin mu karkare ga nasiha. Matuƙar ka mutu, haƙiƙa babu abin da zai rage sai abin da rayuwarka ta rubuta. Allah ya sa ikilasi da albarka cikin abin da muke rubutawa.
Baba Suda, Sarkin Labari.
Aminu Ahmad Abbas, tare da tallafin Hassan Mamuda ya usa ƙuƙƙulla sautin har kuka ji wannan shiri. Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ya sanya idanu. Ni dai sunana Aliyu ɗan mutanen gidan Wali.